Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na la'asariyar yau Alhamis 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To baba, sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a ciki da kewayen asibitin Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba. Mota da Gaza tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas ta tsallaka zuwa yankin daga Masar a jiya Laraba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duk wani rashin ci gaba a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai bankaɗo wani gagarumin abu.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin ko za ku ji cewa kotun ɗaukar ƙara a birnin Yamai ta fara zama akan shari'ar Janar Salu da gwamnatin ƙasar, wanda aka zargi da yunkurin juyin mulki a shekarar 2015.
In an shari'a, in an kare, procureur yana da izini, yana da karhi a bisa kan shari'a ya kawo appel. Abinda mun kai, abinda an ka kwatanta, inda an kai ta yadda shari'a muna ji dai, alhamdulillah, inda rai da lahiya take shi za'i.
Haka zalika a shirin za ku ji cewa haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross a Nigeria sun yi kira da a ɗauki matakan gaggawa na kukutar da ƙasar daga faɗawa cikin bala'in yunwa. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hauwa Umar, wanda a wannan mako shirin ya yi magana a kan wani yanayi na wato na garkuwar jiki da ke samar da wasu sinadarai da ke yakan sinadaran da ke taimakawa wajen daidaituwar tsinkewar jini, daga nan ne kuma sai a samu dunkulewar jini. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a ciki da kewayen asibitin Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba suna farautar mayaƙan Hamas bayan da suka gargaɗi jami'an ma'aikatan lafiyan yankin na 'yan mintoci. Rundunar tsaron Isra'ila ta bayyana farmakin a matsayin wanda ya auna mayaƙan. Isra'ila ta ce Hamas ta yi amfani da asibitin a matsayin cibiyar gudanar da wasu ayyuka, tana kuma amfani da marasa lafiya da ma'aikata a matsayin garkuwa, zargin da Hamas da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka masanta. Isra'ila dai bata nuna hotuna ko wani bidiyo da ya tabbatar da ikirarin ta game da mayaƙan Hamas a asibitin Shifa ba. Ko da yake ta fadda wani bidiyo da ya nuna mayaƙan na gudanar da ayyukansu a wasu unguwanni, sun kuma ajiye rokoki da makamai a kusa da makarantu da masallatai. Asibitin Shifa dai shine mafi girma a Gaza. Mota ta farko ɗauke da mai zuwa Gaza tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas ta tsallaka zuwa yankin daga Masar a jiya Laraba don kai wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya man diesel. Ko da yake yawan man ba zai yi wani tasiri ba wajen rage karancinsa da ya kawo cikas ga ayyukan agaji. An kai man ne da taimakon Isra'ila, wacce ta ba da izinin a kai lita 24,000 na diesel ga manyan motocin raba kayayyakin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba don amfanin asibitoci ba, a cewar wata majiyar masu ayyukan jan ƙai. Ma'aikatan agaji sun ce ƙarancin man fetur wanda ake buƙata sosai don aiki da injina a asibitoci da samar da ruwa da hanyoyin sadarwa da kuma raba kayan agaji ya taka rawa wajen taɓarɓarewar yanayi ga al'ummar Gaza su miliyan 2.3. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duk wani rashin ci gaba a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai bankaɗo wani gagarumin abu. Ba za mu iya amincewa da wata matsala ba, abinda Zelensky ya shaidawa manema labarai na Afirka a Kiev kenan a jiya Laraba. Ya ƙara da cewa idan har muna so a kawo ƙarshen yaƙin, to dole ne mu dakatar da shi, mu kawo ƙarshensa cikin mutunci ta yadda duniya za ta san koma waye ya zo, ya yi mamaya, ya yi kisa, alhakin na kansa. A cewar shugaban na Ukraine, idan yaƙin ya zama abin da ya ƙi gaba ya ƙi baya, al'ummomin Ukraine da za su taso nan gaba za su yi gwagwarmaya sosai, saboda Rasha za ta sake dawowa idan ba a yi maganin ta ba. Kalaman Zelensky na zuwa ne makonni 2 bayan da Janar Valery Zaluzhny, babban kwamandan sojojin Ukraine, ya faɗa wa jaridar The Economist cewa yaƙin ya kai wani mataki na fasaha da ya sa komi ya tsaya.
To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma yanzu bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda wata kotun ɗaukar ƙara ta birnin Yamai ta fara zama a kan shari'ar da ke tsakanin gwamnatin ƙasar da Janar Salu Suleiman, wadda aka garkame a gidan yari a watan Disamba shekarar 2015 tare da wasu hafsoshin soja da fararen hula bisa zargin yunkurin juyin mulki, yunkuri wato zargin da suka sha musantawa. A baya kotun tribunal a zaman gaggawa da ta yi a ranar 24 ga watan Oktoba na wannan shekarar ta ba da umarni a salami dattijon hafsan ya koma cikin iyalansa a matsayin afuwar da doka ta yi tanadi wa fursunoni da suka manyanta saboda dalilai masu nasaba da yawan shekaru. To sai dai wannan mataki bai wa mahukuntan daɗi ba, mafari kenan kuma da suka ɗaukar ƙara. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hafsan sojan sama Janar Salu Suleiman, wanda a watan Janairun 2018 kotun hukunta laifukan soja ta yanke masa hukuncin zaman wakafin shekaru 15 tare da wasu sojoji 11 da wasu fararen hula sama da 10 da ta ce ta samu da hannu a yunkurin kifar da shugaba Issoufou Mahamadou a watan Disamban 2015, ya buƙaci kotu ta sallame shi a matsayin ahuwar da doka ta tanadi ga fursunonin da suka manyanta, kasancewarsa ɗan shekaru 70 a duniya. Mafari kenan alkalin kotun tribunal ya ba da umarni a sallame shi sakamakon cika sharuɗa. Sai dai hukuncin bai yi wa gwamnatin Nijar daɗi ba, sabili kenan ta ɗaukar ƙara zuwa kotu ta gaba wacce ta zama a yammacin Laraba. Ga abin da lauyansa Maitre Muhammad Hamani Salim ke cewa bayan tafka muhawara ta fiye da awa guda.
Nous avons plaidé le message de vérité.
Ya ce mun isar da saƙon gaskiya domin mu aikinmu shine mu fayyace gaskiyar abin da doka ta faɗa. Shi kuwa alkali shi ke da alhakin yanke hukunci daidai da doka, sannan su kuwa masu alhakin zartarwa su yi nasu aikin. Ina tuna muku cewa tuntuni alkali ya yanke hukunci domin a baya ya ba da umarnin a sallami Janar Salu Suleiman take yanke, duk da cewa akwai damar ɗaukar ƙara, amma duk da haka ana ci gaba da tsare shi a gidan kaso ba tare da wata kwakwarar hujjar doka ba.
Faisons en sorte que la justice nous protège nous tous.
Ɗaruruwan 'yan uwa da aminan Janar Salu Suleiman ne suka hallara ɗakin shari'ar da nufin baiwa wannan hafsan sojan sama goyon baya. A cewar su suna da ƙwarin gwiwar alkali zai na'am da hukuncin kotun da ta sallame shi a matakin farko, kamar yadda wani ɗan uwansa Ali Maiga ya bayyana mana.
In an shari'a, in an kare, procureur yana da izini, yana da karhi a bisa kan shari'a ya kawo appel. Abinda mun kaji, abinda an ka kwatanta, inda an kai ta yadda shari'a, muna ji dai alhamdulillah, inda rai da lahiya sake shi za'i.
Lauyoyin da ke kare ɓangaren gwamnati ba su so su yi wa manema labarai bayani ba a ƙarshen wannan zama. Yanzu dai alkali ya ayyana ranar 22 ga watan Nuwamba a matsayin ta sanar da hukuncin da zai yanke a wannan shari'a da ke ɗaukar hankalin jama'a. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto, yanzu ko ga Maryam da labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden da takwaran aikinsa na China Xi Jinping sun zauna tare a jiya Laraba a wajen birnin San Francisco na jihar California da ke nan Amurka, inda shugabannin ƙasashen nahiyar Asiya suka taru domin halartar wani taron shekara-shekara. Kusan shekara ɗaya kenan tun bayan haɗuwarsa ta ƙarshe a birnin Bali na ƙasar Indonesia a gefen wani taron ƙasashen duniya. Bayan ganawar da aka yi tsakanin shugabannin biyu a hukumace, Biden da Xi sun halarci wata liyafar cin abinci tare da manyan mashawartansu, suka kuma tattaka a filin alfarma na tarihi inda aka yi ganawar. Babu wani bayani dai akan ko za a maido da dabbar panda ta China gidan namun daji na Washington ko a'a, amma Biden ya ce ganawar ta ƙunshi kyawawan abubuwa masu ma'ana. Shi ya amince zai taimaka wajen hana sarrafa haramtacciyar ƙwayar fentanyl da ake saidawa a Amurka. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar wanda ya yi magana bisa sharaɗin a sakaye sunansa ya ce wannan ƙoƙarin zai kawo koma baya ga dillalan miyagun ƙwayoyi na yankin Latin na Amurka.
A jiya Laraba kotun kolin Birtaniya ta yanke hukunci kan cewa manufofin gwamnatin ƙasar na tura masu neman mafaka zuwa Rwanda don fara aikin neman mafaka ya saɓawa doka. Wannan hukuncin wani babban kuma bayan siyasa ne ga Prime Minister Rishi Sunak, wanda ya ɗauki batun dakatar da jiragen ruwan bakin haure a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba a lokacin da ya karɓi ragamar shugabanci a watan Oktoban bara. Birtaniya ta kulla yarjejeniyar shekaru 5 ta dala miliyan 150 da Rwanda a watan Afrilun shekarar 2022 domin tura masu neman mafaka da ba a bayyana adadinsu ba da suka isa ƙasar ta teku a cikin ƙananan jiragen ruwa zuwa Kigali don fara neman takardunsu. Tuni dai gwamnatin ƙasar Rwanda ta gina cibiyoyi da matsugunan sauke bakin a babban birnin ƙasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A Najeriya kuma masu fafutuka na wato haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross sai kira da a ɗauki matakan gaggawa na kuɓutar da ƙasar daga fadawa cikin bala'in yunwa. Matsalar tsaro da sauyin yanayi suna ci gaba da kawo tarnaki ga harkar noma a ƙasar. Shin ko ta waɗanne hanyoyi ne sauyin yanayin yake shafar aikin gona? Tambaya kenan da abokin aiki na Haruna Shehu Marabar Jos ya yi wa Malam Bello Abbas ya wato Abba ya kasai, wani masanin aikin gona a Najeriya.
Akwai matsalar guda uku ce da ta shafi yanayi. Na farko, ruwa bai kaiwa tsawon lokacin da ake tsammanin zai kai. Shine wanda Bature yake cewa duration, tsawonsa. Yawanci za ga wata 3 ruwa ya tsaya. Kuma ba mu ci gaban da muke da tabbatattun kayan amfanin gona wanda yake wannan lokacin ya ishe su su nuna ba. Muna da su kamar a shinkafa, kamar a masara da dai sauransu, amma dai ba komai da komai ne yake nuna cikin wannan lokacin da ake ruwa ba. Sannan kuma akwai abin da Bature ke cewa intermittent drought, wato matsakaicin ruwa, yanyankewar ruwa a cikin damina. Ana cikin ruwa yayin da shuka take da buƙata, ruwa ya katse, ya yi sati bai zo ba kuma ya fi haka, sai ta galabaita sannan ruwa ya dawo. Wannan yana rage ƙarfin irin da za ta bayar. Wannan ƙarfin irin ko ƙarfin ƙwayar shine abincin. To idan ya ragu saboda ta wahala a hanya, ta jikata kafin ta kai ƙarshe, shi ma yana rage yawan abincin da ake noma. Sannan na uku, wanda shi ne mafi mahimmanci, ba har yanzu nomanmu da dudduke ake yin sa, mafi yawancin noma a dudduke ake yi. Inda aka ɗan ci gaba a ƙauyuka musamman shine ake da shanu ko jakai ko dawakai wanda ake noman sa, amma mafi yawanci na dudduke ne. Shi kuma noman dudduke yana da matsala. Matsalar noman dudduke shine ba a iya noma abu yadda ya kamata a noma shi cikin lokacin da ya kamata a noma shi. Bara in baka misali, idan manomi na da hekta guda kuma ana son ya noma ruwan farko, kowane manomi da yake ƙauyen rannan zai tafi ya je ya noma sa, saboda haka a wannan ranar bai da lebo da zai haya, kuma shi ba zai iya nome ta a wannan ranar ba, saboda haka sai ta kwana. A aikin gona kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku abubuwa ne wanda ke za su iya jawo canji. Misalin ƙasa za ta iya bushewa ruwa ɗaya ka yi, ƙwari za su iya cinye iri kafin ya jiku da dai sauransu. Sannan na ƙarshe shine matsalar ruwa ya zo da yawa, wato abin da ake cewa flooding ko? Idan ruwa ya zo da yawa, abu uku ko huɗu suke faruwa. Na farko, akwai abubuwan da ake shuka wanda ba sa son ruwa ya sha kansu ko ya kai tsakiyar su. In ya yi haka to in ba a yi sa ba sai sun mutu in ba ya janye da wuri ba. Na biyu, in ka zuba taki ya kwashe ya tafi da shi. Saboda kaga manomi ya yi asarar wannan takin da ya zuba, kuma gashi taki shine mafi tsada a cikin kayan aikin noma. Na uku, idan an yi wannan ruwa ya tafi da shi, ya tafi da Wato ƙasar da take sama-sama, wadda ita ce mai laushi, ita ce take riƙe ruwa, ita ce kuma take bawa wannan irin kariya. To ya kwashe ta ya tafi da ita, sai a bar jijiyar iri a buɗe, ko ƙaƙa rana take sai ta fara ƙona jijiyar don ta fi tauri fiye da karan, ba ruwa a jikinta. Sannan na ƙarshe sai irin na ya ɗauki lokaci kafin ya mai da jikinsa har ya yi ƙwaya wadda za a girba a ci. So wa'annan su ne matsalan da suke damun duk wanda yake da arid zone da ake cewa, wato kusa da semi arid zone, kusa da Sahara da kuma Sahara.
To ganin cewa wannan matsala kamar yadda ka lissafa ta matsala ce babba, kamar wani irin mataki ya kamata a ɗauka na rage a muninta na ganin cewa ba a samu matsalar ƙarancin abinci ba a gaba?
To da wannan tambaya ne kuma za mu tashi a shirinmu na gaba. Wannan Malam Bello Abba ya kasai kenan a hirarsa da Haruna Mararraban Jos. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan antiphospholipid syndrome. Antiphospholipid syndrome wani yanayi ne da garkuwar jiki ke samar da wasu sinadarai da ke yakar sinadaran da ke taimakawa wajen daidaituwar tsinkewar jini, daga nan kuma sai a samu dunkulewar jini. Abokiyar aiki na Baraka Bashir ta zanta da Dr. Mahmud Kawu Magashi da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, sashen kula da lafiyar mata masu juna biyu, inda ya fara da bayani kamar haka.
Antiphospholipid syndrome, kamar yadda ake kiransa a likitance, larura ce wacce mai wannan larurar yakan yi fama da matsala na dunkulewar jini a kafofin jini. Ga mace kuma misali, wasu sukan samu matsala na yawan yin bari sakamakon matsalar da takan shafi mabiya, ma'ana yadda take kafa kanta a cikin fatan mahaifa. Akan samu matsala a irin wannan, wanda wannan yakan jawo ya zama na cewar babu isasshe iska da abinci da ke zuwa gaɗa, wanda da yawa irin wannan wani lokacin yakan kai ko gaɗa ya tsumbure a ciki ko ya mutu, ko kuma ya zama na cewar wani lokacin an haifi ɗa bakwai ne.
Ita wannan cuta ba lalle mace ce kaɗai take iya yi ko kwatan da na ji kace dunkulewar jini?
Na'am, to kin ga wannan dunkulewar jini, ita larurar antiphospholipid tana ɗaya daga cikin larurorin dunkulewar jini wanda daga baya mutum yakan same su, domin akwai larurorin dunkulewar jini da akan haifi mutum da su, amma ita ta antiphospholipid syndrome daga baya yawanci mutum yakan samu. To kin ga batun dunkulewar jini a cikin kafofin jini, a maza ma ana iya samun irin wannan, amma da wannan sigar ta batun kamar a ce an samu matsala na yawan bari, kin ga wannan mata ya shafa domin su ne suke ɗaukan ciki har su yi barinsa.
To me yake haifar da dunkulewar jinin?
To abubuwan da suke haifar da dunkulewar jinin abubuwa ne wanda ana iya fahimta su ne ta hanyoyi daban-daban. Shi dai yanda Ubangiji ya tsara yanda jininmu yake, ya daidaita mana komai, yanda abin da zai sa jini ya dunkule da abin da zai sa jini ya tsinke sun yi daidai wa daida. Ta yanayin da aka samu sinadaran da za su taimaka wajen dunkulewar jini sun rinjayi waɗanda za su taimaka wajen tsinkewar jini, to irin wannan yana iya jawo dunkulewar jini. To ita larurar antiphospholipid da kamar da ake kiranta a turanci, jiki yana samar da wata garkuwa ne wanda kamar take yaƙar jikin. To amma abin da take yaƙa shine tana yaƙar abubuwan da suke taimakawa wajen daidaito tsinkewar jini. Wannan sai ya sa jini ya zama ya fi dunkulewa, ma'ana yiwuwar ya dunkule ya rinjaye fiye da yiwuwar ya zama yana tsinke. To wannan garkuwar jikin da jiki yake samarwa yake yaƙa, idan kuma ya zama na an samu ɗayan waɗancan abubuwan da muka faɗa, ko alama misali mutum ya taɓa samun dunkulewar jinin nan wanda an tabbatar da dunkulewar jinin, ko kuma in mace ce ta taɓa samun matsala na ɓari misali aƙalla a ce sau uku kafin cikin ta ya kai watanni, ya kai sati 10, mako 10, ko kuma ya zama na cewar a'a, mace ce sai ta samu bari ko ɗaya ko sama da haka na lafiyayyen yaro, amma kuma cikin ya kai sati 10 ko Ya wuce haka. Ma'ana barin yawanci yakan zo ne da nau'in kawai ɗaya mutu a ciki, sabanin wancan da na faɗa. Na wancan da na faɗa shine bari karo uku a jere na cikin da bai kai sati 10 ba. Idan kuma aka samu mutuwar ɗan tayi a ciki sati 10 zuwa sama, amma kuma ya zama da cewar ɗan tayin nan ba wata tawaya ta halitta ce da shi ba ko wani abu, ko kuma ya zama na haifi ɗa bakwai kafin sati 34, shi ma wanda yaron nan ba wata tawaya halitta ce da shi ba, kalau yake, kuma ba wani dalili ne ya jawo wannan haihuwar ɗa bakwai ba. To duk waɗannan alamomi ne da suke nuna alamar cewar yiwuwar akwai matsala ta antiphospholipid syndrome. To abin da zai daɗa tabbatar da haka shine a yi gwaji a ɗakin gwaje-gwaje, a kuma tabbatar da waɗancan ko kuma waccan garkuwa da na faɗa wacce takan yaƙi sinadaran da su sukan taimaka wajen daidaituwar tsinkewar jini. To wannan shi kan jaza mace ta dinga samun irin wannan. Shi kuma abin da yasa akan samu wannan bari shine ɗayan biyu ne ko uku za a ce shi ma. Idan ya zama na cewar saiwar mabiya, domin ita mabiya kamar bishiya ce da saiwarta, to yauwa idan to takan soka saiwarta ne a cikin fatar mahaifa, wanda daga nan ne akan sami ma'ana musaya na iska da abinci daga ɓangaren uwa su tsallako ɓangaren yaro. Shi kuma da gwalan da yaro ya samar wanda ba zai iya sarrafa shi ba ya koma ɓangaren uwa, uwa ta fitan masa. To idan ya zama na saiwoyin mabiyar ba su kafu yanda ya kamata ba, to abu ne mai sauƙi a samu yiwuwar ko dai mabiyar ta ɓamɓare, shine wanda abin da muke cewa abruptio placenta, ma'ana idan cikin yayi nisa kenan, ko kuma a samu bari idan ƙaramin ciki ne. To ɗaya matsalar kuma shine yana iya kasancewa wannan saiwoyin sun kafu, amma kuma dunkulewar jinin nan da muka yi magana ya zama da ta faru a waɗannan ƙananan saiwoyin da suka kafu a cikin fatan mahaifa. To wannan kuma zai zama tunda hanyar da za a yi musayar a toshe take, to wannan shi ma sai ya jawo ya zama da cewar yaro baya samun isasshen iska ko isasshen abinci, wanda wannan shi ma yaro yana iya tsumburewa ko kuma daga baya ma yaro ya mutu gaba ɗaya. Haka zalika ana iya samun kasancewar ko da misali kafofin jinin ba su dunkule ba, to suna iya tsukewa shi kuma saboda samar da wani sinadari sakamakon waɗancan garkuwar jikin, akan samar da wani sinadari wanda shi kuma aikin sinadarin shine ya tsuke kafofin jini. To wannan tsuke kafofin jinin da yake, to wannan yana iya jawo ya zama na cewar isasshe iska da abinci ba sa tsallakawa ɓangaren yaro, domin yaro jininsa daban, na uwa nata daban, amma sinadarin abinci da iska shine kan tsallaka ɓangaren yaro. To wannan yana iya kasancewa bai faru ba, wanda wannan yana iya jawo yaro ya tsumbure ko kuma yaro ya mutu ko kuma dan tayin ma ya mutu a ciki. To wannan su ne hanyoyin da sukan jawo wannan matsala ta ko bari ko haihuwar ɗa bakwaini da akan samu. Amma su tsukewar wannan kafofin jini da muke faɗa kuma yana iya jawo wani ƙarin matsalar ga uwa, ta yadda tana iya samun hawan jini a ciki, tana iya samun irin share fagen jijjigan nan, abin da muke cewa severe pre-eclampsia, tana iya ma kaiwa ga jijjigar idan misali ba a ɗauki matakin da ya kamata ba.
To wannan garkuwar da yake yakan wasu sinadarai a jiki, shin me yake haifar da shi? Shin yanayin rayuwa ne ko a cima ko kuma yadda mutum yake gudanar da rayuwarsa yake haifar da har wannan garkuwar ya zo ya fi ƙarfin sinadaran da misali idan cuta za ta shiga jikin mutum?
To yawanci kin san idan yanda muke a rayuwarmu kullum muna rayuwa ne wasu abubuwa da mukan yi, ma'ana dai a zahirin me ya jawo kawai garkuwar ta samu, har yanzu bincike bai tabbatar da kawai me yasa, amma akan samu waɗanda suke ɗauke da garkuwar sakamakon watakila ko mu'amalar mu ta yau da kullum, alakar mu da yanayin muhallin mu da sauransu. Wasu yakan biyo bayan watakila ko suna dama can da wata larura wacce jiki ya samar da garkuwa, to amma kuma garkuwar sai zama ta bijire har ta kai ga wani mataki na kuma yadda za ta iya yakar jiki. Amma abin da ya kamata mu gane a nan shine ana samun matan da suna da irin wannan ko kuma mutanen da suna ɗauke da irin wannan garkuwar, amma kuma ba ta da tasiri sosai a jiki sai in abin da zai sa ta tasiri ya samu.
Misali.
Misali wata larura ta rashin lafiya, misali a ce kamar kamuwa da ƙwayoyin cuta, jin ciwo misali a wani waje, ko kuma a misali sai zama da cewar in kin tuna yanzu na yi magana cewar ai kafofin jini ma suna iya tsukewa su jawo hawan jini. To kuma za a samu hawan jini, za a samu kuma jin ciwo wanda ba wai ciwon da mutum shi zai iya ji, ma'ana za a samu matsala a cikin ainihin kafofin jinin matuƙar sakamakon takurewar da tsukewar da suke. Wannan yana iya daɗa tunzura yiwuwar kuma waɗancan garkuwa da jiki ya samar kuma zai zama ta fara nuna yanayin ta ta yadda zai zama ta jawo wannan matsalar. Ma'ana dai a nan abin bayani shine shi ainihin cewa ga wanda zai samu matsalar, tunda kamar yadda na faɗa na ce wannan tana Ɗaya daga cikin matsaloli na dunkulewar jini wanda samuwa, ma'ana daga baya mutum yake samu, ba haihuwa sa aka da shi ba.
Ba a haifan mutum kenan da wannan?
Akwai larurori na dunkulewar jini wanda su kuma akan haifi mutum da su daban, amma wannan ita ko a likitanci ko kuma a turanci mukan kira ta ne acquired, ma'ana daga baya mutum yakan same su.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a Latilas a nan za mu dasa aya a cikin shirin, sai a tare mu a wani mako don jin ci gaban shirin. A madadin dukkan abokan aiki na da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman Baraka Bashir, ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar ke cewa mu huta lafiya.
To Malama Hauwa, a gaishe ki. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku saƙonni da kuka aiko mana ta hanyar imel.
To yanzu kuma lokaci ne na sauraron wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel. Za kuma mu fara ne da ra'ayin haɗin gwiwa daga Salihu Isa Fana, ƙaramar hukumar Dandi Kamba, jihar Kebbi, Najeriya, tare da Salai Dambu. Masu cewa, "Assalamu alaikum VOA Hausa. Janye yajin aiki da ƙungiyar kwadagon Najeriya ta yi samsam bai zo mana da mamaki ba. Ganin cewa ko can dama ba da gaske ne take yin yajin aikin ba, kuma ba don talakawa take yi ba, don aljihunta ne take yin yajin aikin. Allah dai kyauta." Su ma masu ra'ayin haɗin gwiwa Usman Kasim Kiringim na Arewa tare da Umar Mamadu Kiringim daga jihar Damagaram Jamhuriyar Nijar ca suke, "Salamu alaikum VOA Hausa, da fatan ma'aikatan ku suna lafiya. Hakika jan yajin aiki da ƙungiyar 'yan kwadagon Najeriya ta yi abun farin ciki ne matuƙa. Da fatan gwamnatin ƙasar za ta dubi halin da ake ciki domin biya musu bukatunsu. Mun gode, a tashi lafiya." Sai kuma ra'ayin Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, mai cewa mutuwar mutane 32 a jihar Taraba sanadiyar kifewar kwale-kwale hakan abun jimami ne da damuwa, da fatan Allah ya kiyaye sake aukuwar irin hakan nan gaba. Suko Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Aisha Usaini Dangote Karasuwa da Maryam Babagana Alhaji Nuciyawa Cakai sa suke, "Muna lale marhaban da zaɓen ƙasar mu Najeriya a cikin jerin sunayen ƙasashen da za su taimaka a samun mafita kan rikicin Gaza, domin hakan ya nuna cewa ƙasar tamu na da matuƙar muhimmanci a idon duniya. Don haka muna addu'ar Allah ya ba da nasara, amin."
To madalla, yanzu ko ga Maryam da takaitattun labaran duniya.
To a taƙaice, sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a ciki da kewayen asibitin Al-Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba suna farautar mayaƙan Hamas bayan da suka gargaɗi jami'an ma'aikatar lafiyan yankin na 'yan mintoci. Rundunar tsaron Isra'ila ta bayyana farmakin a matsayin wanda ya auna mayaƙan. Isra'ila ta ce Hamas ta yi amfani da asibitin a matsayin cibiyar gudanar da wasu ayyuka, tana kuma amfani da marasa lafiya da ma'aikata a matsayin garkuwa, zargin da Hamas da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka musanta. Mota ta farko ɗauke da mai zuwa Gaza tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas ta tsallaka zuwa yankin daga Masar a jiya Laraba don kaiwa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya man diesel. Ko da yake yawan man ba zai yi wani tasiri ba wajen rage karancinsa da ya kawo cikas ga ayyukan agaji. An kai man ne da taimakon Isra'ila, wacce ta ba da izinin a kai lita 24,000 na diesel ga manyan motocin raba kayayyakin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba don amfanin asibitoci ba, a cewar wata majiyar masu ayyukan jinƙai. Ma'aikatan agaji sun ce ƙarancin man fetur wanda ake buƙata don aiki da injina a asibitoci da samar da ruwa da hanyoyin sadarwa da kuma raba kayan agaji ya taka rawa wajen taɓarɓarewar yanayi ga al'ummar Gaza su miliyan 2.3.
To masu sauraro, da haka da muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma can da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Julie Lazarus Gresham wadda ta shirya ta kuma bada umarni. Sai kuma injiniyanmu na wannan la'asariya, Mr. Patrick Deya. Baba ya ko makeri ne daga nan birnin Washington DC nake muku fatan alkhairi. Sai a dakace shirin yau da gobe, shirin matasa. Wassalam.